Duk wanda bai fasa dukan Ali Nuhu ba, durin uwarsa, cewar Aminu J Town. Aisha Rano ta yi kace-kace da Bola Tinubu. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku da cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa waɗannan fayafayen bidiyo na Aminu J Town sun karaɗe shafukan sada zumunta. Inda waɗannan faifan bidiyo, ko kuma dai in ce fayafayen bidiyoyi, sun ba wa mutane mamaki. Inda a halin yanzu kowa yana ta mamakin Aminu J Town har shi ne zai fito ya gaya wa 'yan Nijar haka. To amma ba abin wannan ba, wannan abin takaici ne, domin kuwa su 'yan Nijar ai ba su da hurumin hakan. Inda har ta kai ta kawo fa suna alƙawarin duk Ali Nuhu ko kuma dai in dai wani ɗan Kannywood da ya shigo cikin Nijar sai sun masa tsinannen duka. To a halin yanzu fa Aminu J Town ya fito inda ya ce duk wanda bai fasa dukan Ali Nuhu ba, durin uwarsa. Sannan za ku ga yadda wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok, wato Aisha Rano, inda ta yi kace-kace da Bola Tinubu haɗe da muƙarrabansa. Bayan da ta ce ya kamata 'yan Najeriya gaba ɗaya mu farka, ba dole sai 'yan arewacin Najeriya ba. In dai muka ce za mu dinga ware kanmu, to dole za a dinga ware mu ne. Amma idan ya zamana cewa kowa ya riƙe 'yan uwansa, ko kuma dai ya zamana cewa mun riƙe kanmu, ko kuma mun haɗe kanmu gaba ɗaya, mun zama tsintsiya maɗaurinta ɗaya, babu ɗan iskan da ya isa ya zo ya raina mana wayo. Masu sauraron mu, a gurguje bari in saka muku fayafayen bidiyoyin ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Wato jiya an yi wani live wanda ya tara 'yan Nijar, wanda ake magana akan Ali Nuhu ba zai zo ƙasarsu ba, in ya zo ƙasarsu za su dake shi, za a yi waye-waye, wanda wani daga cikin mutanen Nijar, Musa Yaro, wanda yana da kyakkyawan alaƙa da 'yan Najeriya, saboda Musa Yaro mun yadda mutumin kirki ne. Ban taɓa ganin shi a duniya ba, so ɗaya na taɓa haɗuwa da shi, amma yadda ya approaching ɗina muka yi magana, ni akan kaina in zan yi magana a yawun kaina na fahimci cewa mutumin kirki ne kuma yana da mu'amala mai kyau da kowa. So ya gayyaci Ali Nuhu zai je Najeriya a Nijar ya yi wasa, sai wasu cikin 'yan Nijar, musamman wannan dabban, wannan da kuke gani bakin dabba mai bleaching, wannan yana bleaching, dan Daudu ne, ya fito iya wani magana da shi da wani jaki ana ce mai Roja. To amma shi Rojan, abin da na fahimta shine shi ma mutum ne da yake hada wasanni a Nijar, ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan. Babban bakin cikin shi shine bai taɓa samun ɗauko babban star jarumi da duniyar Hausa take alfahari da shi, musamman Najeriya, irin Ali Nuhu a ce shi ya kai Nijar ba. Shi babban bakin cikinsa shine in 'yan Nijar sun gane hassada yake yi wa Musa Yaro, saboda ba shi ya kawo Ali Nuhu ba, Musa Yaro ne. Shi kuma a matsayin shi na shafaffe da mai gani yake shi ya cancanta a ce shi ya ɗauko babban star irin Ali Nuhu ya kai Nijar. So an zo ana ta wani magana wai kwanaki da ake rigiman ECOWAS, Ali Nuhu ya ce 'yan Najeriya kar su je Nijar, har wasu cikin 'yan Nijar suna wai za su zo, in ya zo za su yi mai, wasu kuma wai Ali Nuhu ya fito ya bidiyo ya ba da haƙuri da sauransu. Wanda mu a wajen mu haka cin mutunci ne. Ali Nuhu ya fi ƙarfin ya bidiyo ya fito ya ba wani raƙumi haƙuri don gutsun uwarsa. Mu da kuke fitowa kuke wannan magana, mu ne daidai da ku, mu ma ba za ku iya ja da mu ba. Saboda duk wata rashin kunya da wani ɗan Nijar yake jin ya iya da wani, iyakacin ku ba ku iya kalmomin ku na zagi bai wuce ku kafa mutum ku ce mai ɗan luwaɗi, na cusa wa uwarka, na jawa kaza. Ba kalar zagin da ɗan Nijar yake wanda ba mu ji a bakin Bube ba. Daga kan Bube na gane ba kuma iya zagi ba, saboda duk wani zagi da ɗan Nijar zai mun yanzu, Bube ya gama yin shi. So daga nan muka gane rabi da kwatan ku akwai masu hankali, akwai mutanen kirki, amma akwai dabbobi cikin ku, musamman yan social media ku. Kun san duk duniya kowace ƙasa suna da yan media, amma ban taɓa ganin yan midiyan da ne da rabi da kwata dabbobi ba ne sai na Nijar. Rabi da kwatan yan midiyan Nijar dabbobi ne. Yawwa, akwai irin su wannan Musan, akwai su waye zaka gansu wanda suke ƙasashen wajen nan, they are very responsible mutane, zaka ga suna magana a natsa cikin mutunci, suna son zaman lafiya. Amma kaga ire-iren wayannan dabbobin yaran da sauran nan yan Libya Libyan nan, ku ba marasa kunya ba ne, yan iskan ƙarya ne. Duk wanda ya fasa taɓa Ali Nuhu dan ya je Nijar ya ci ubansa. Ku taɓa shi mana. Kuna da ƴan uwa da ƙannan ku a nan, suna nan suna mana wankin takalma, suna wahala, duk za mu ci gutsun uwarsu mu kana su. Mu zaman lafiya a gun mu ƙauyanci ne ba, zaman lafiya ƙauyanci ne wallahi. Mu da muke jiran tashin kiyama har wata rigima kwa gaya mana. Ali Nuhu zai zo Nijar yayi wasa, duk uban da ya fasa taɓa shi ubansa ya ci uwarsa. Muna nan muna jiran ku. Ƴan uwanku na nan kaf, sai mun bubbuge su wallahi, sai dai ku zo ku kwashe su a mota, gawan su ku tafi da su, ku taɓa shi dan durin uwarku. Wannan bidiyon ba bidiyon wasa ba ne kuma babu dariya a ciki. Sannan sako nake turawa 'yan social media na ƙasar Nijar, musamman su Bube. Akwai wani wai Tupac ne ko mai wani mai kama da biri, zaka dinga ganin shi ana nuno sa da sauran sauran ku 'yan social media ku, ban ce duka ba. Akwai mutanen kirki, akwai mutane na irin su Musa Yaro, wayannan duk 'yan amana ne. Yawa, akwai masu fahimta, akwai mutanen arziki ba da ku ba. Amma wayannan dabbobin yaran naku 'yan social media su nake ma wannan kashirin.
Na rantse da Allah, ina rantsuwa, duk yaron da ya sa ta kafa hoto na ya zage ni a Nijar, duk yaron da ya sa ta kafa hoto na dan Nijar ya sake ya zage ni, za ku ga me zai faru. Da Allah idan ba ku da kunya ku saki. Na ga Bube ma da ya tashi bidiyo a kaina, saboda ya ji kashe ni na mai, ai bai iya saka hoto na ba. Kawai kiran suna yi. To kiran sunan ma na dakatar. Bube, kiran sunan ma na dakatar. Kar wani ya ƙara kiran suna na bare saka hoto na ya magana a kaina. Ba na wasa da ku, ni ba sa'an ku ba ne. Ba na wasa da ku. Duk ɗan da ya ƙara kafa hoto na a Nijar ya zage ni, sai na sa an ɗauko shi. Sai na sa an ɗauko min shi. Idan kuma kun kai marasa kunya, da Allah ɗan Nijar, wani ɗan Nijar cikin dabbobin 'yan social media ku, wani ya sake kafa hoto na ya zage ni.
Arewa mu farka, arewa mu farka, arewa yana bleeding. Arewa is bleeding. Kana magana arewa is bleeding. Arewa ba a Najeriya take ba? Sauran state ɗin da suke Najeriya ɗin, sauran yaruka da suke Najeriya ba 'yan Najeriya ba ne? Don Allah ku daina wannan munafuncin mu. Yaushe ne za ku gyaru, ku yi hankali, mu dawo mu haɗa tsintsiyar mu maɗaurin mu ɗaya, mu ce Najeriya ƙasar mu ne, mu dawo masu kishin Najeriya? Kwata-kwata rashin kishin ƙasa ne yake sa ake wannan rabe-raben, ni ɗan arewa ne, ni Fulani ne, a'a ni Yoruba ne, ni Igbo ne. Rashin tunani ne, babu kuma munafukai ɗin sai ku da kuke ikirarin ku 'yan arewa. To in kuna maganan bleeding, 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 sauran mutanen da ake kashewan ba ɗan Najeriya ba ne? Ko daga China kuka kawo su, ko kun kawo su ne daga wani ƙasa, ku ne kuka da 'yan Najeriya? Tsabaragen ku munafuncin ku fa 'yan arewan ma fa, inda a zamanin da muka fito, billahi lazi da an rushe ƙasar nan na arewa. Inda har yanzu ana saukar da aya a Kur'ani, da sai an saka Najeriya arewa a ciki. Tsabaragen munafuncin ku irin na 'yan arewa Najeriya. Arewa ku farka, arewa na bleeding. A ina? Bayan ku ne informers, bayan ku ne munafukai. Ƙananan yara ma kun ɓata su. Ku ne a ciki dumu-dumu. Mafi yawancin ma duk ku ne a ciki. Sannan duk wannan abin da ke faruwa daga kidnappers ɗin, banditry ɗin, 'yan Boko, NBH ɗin, gaba ɗayansu babu yaren da babu. Har neighboring country suna nan a ciki. Amma daga an tashi magana arewa mu farka, arewa, to kun jima ba ku farka ba. In kun farka ɗin kun tashi ku tafi bangon duniya. Yanzu muka fara yi da ku, yanzu na fara magana a kanku. Wannan ma kawai na ɗan yi shawaɗe ne, ina nan hanyar fitowa. Duk ma ana azumi da na ɗuɗɗura muku ashar. Iyakacin dagin da za ku yi mun yar iska ta karɓi kwangila karuwa ne. Uwaran ubanka ake kai ni kwangilan. In kai uwarka ta isa ta je ta ba da abin da za a bata kwangilan. Iyakacin abin da za ku gaya min kenan. Wani zagi ne ban ji ba? Zagin da za ku iya yi min kenan. Kai a baka kwangilan mana in ka isa. Wallahi ku gyara. In ba ku gyara ba, ta ya za a yi wanda kuke ganin za su gyara din? Ni yanzu ina fara zagin kuma na saka ku a gaba, wallahi tallahi ko numfashi ba za ku iya ba. Munafukai, wai yan arewa, arewa mun farka, arewa is bleeding. Sauran yan Najeriya ba yan Najeriya ba ne? Kun cire su a yankin Najeriya. Tribalism ya rufe muku ido. Menene iyayenka da kakanninka balle karan kanka kuka yi kuka ba wa gudumawa a arewa? Sannan kuna magana arewa ta farka, menene na arewa ta farka? Kuna so ku raba Najeriya ne dama ku yau, to ku raba arewan ku bata ƙasar ta ta dawo arewa Najeriya. Shine da mu san lalle arewa ta farka. An yi magana Allah ya tsine wa President Bola Tinubu, an yi magana Allah ya tsine wa APC, bayan ku ne tsinanu wanda ko shinkafa aka ba ku ku raba a gidanku, aka ba wa iyayenku, sai sun rage ba su ba da ba. In uwarka surfe take yi na masara ko na dawa, in an kawo mata sai ta yi cuta a ciki. Wannan shine example da yake faruwa da ku karan kanku, ballantana ku yi maganan wasu manyan. Zan zo kanku da ku Fulani, duk ina nan zuwa kanku, kuma wani shege ya zage ni sai na mashi rashin mutunci.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ga dai yadda wannan abu na Aminu J Town tamkar aljanu ne ya shige sa bayan da ya ɗuɗɗura wa 'yan masana'antar TikTok 'yan Nijar ashar. Inda a halin yanzu fa wannan abu na Aminu J Town ya fara ba kowa mamaki. Amma dama ko ni ne fa abin da zan yi kenan, domin kuwa ai wannan rainin wayo ne. 'Yan TikTok ɗin Nijar fa suna ganin tamkar cewa sai da su za a iya yin rayuwa a cikin Nijar. To ƙarya ne, babu wani shege, ni ma na faɗa ni kaina.
Sannan za ku ga yadda Aisha Rano ta yi kace-kace da Bola Tinubu, sannan kuma ta haɗa da 'yan arewacin Najeriya baki ɗaya, inda ta ce fa ya kamata kowa ya farka, domin kuwa wannan baccin fa ya isa haka. Bai kamata a ce muna ware kanmu ba, ana cewa wannan arewacin Najeriya ne, wannan kudancin Najeriya ne. Abin da ya kamata a yi, a zo a haɗa kai, tsintsiya ɗaya maɗaurin ta ɗaya. Bai kamata a ce kuma nan ana warewa ba. Dole wani shugaban ma in ya zo ya lura da cewa kanmu a rabe yake, to dole shi ma ya yi ƙoƙari ya kawo wani son zuciyarsa ciki. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.